Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 58. Salima sai ta koma gefe da Zuwara ne da Fatiyatu muka yi ta hira, suna ta santin yara. Sai dai abin da na lura, ita ma Salima kamar cikin gare ta. Kuma da alamu tana son yara, domin haka ta ɗauke su tana ta kallon su tana murmushi. Kuma ta yi ta ɗaukan su hoto. Da ta tambayi sunayen Habiba ta gaya mata, sai ta ce ga sunan da Anti Sarai ta ce a daga kiransu. Ta yi murmushi ta ce sunan yayi. Sun jima tun da sai bayan la'asar suka tafi. Suka ce min sai ranar suna, bayan sun gaya min saƙon Hajiya Murjanatu, ta ce tana yi min barka kafin ta zo. Zuwa lokacin na san haihuwata ta zaka gaba ɗaya dangi. Kuma da ƙarin yan biyu da na haifa ya sa gidan Adda baya rabo da jama'a. Maman Suhailat ma bata sani ba, ba ta nan ashe tun washe garin ranar da su Sadiq suka je ta tafiya. Sai da ta dawo sannan ta zo duba ni da twins, tana bani labarin zuwan su Sadiq. Ni kuma na ce mata ai rana aka yi min aiki. Tunda a asibiti ma suka same mu, suka yi ta jimami. Mutanen gidanmu na Samaru su Maman Boy sun ta zuwa asibiti duba ne, kuma da muka dawo gida ma sun zo su biyu. Ramatu ko kusan nan take yi ne, sai da yamma take komawa gida. Nura baya nan na haihu amma ya min barka ta waya. Ana gobe sunan twins muka yi waya da Asadiq, ya ce ya so ya shigo amma ba zai samu zuwa ba sai bayan suna. Muna cikin magana sai ya ce zai kira ni in ya gama magana da Abba. Ni kuma damin ya ce kada mu yi shirin komai, kuɗi zai turo min na shagalin suna da komai da komai. Abin da ban sani ba, Sarayya ta same shi sun yi magana da ta gaji da sha mata kamshin da yake yi. Amma sai da ya nuna mata bacin ran me ya saka bata gaya mai ga abin da yake faruwa ba tun farko. Anti Sarayya ta ba da uzurin saboda halin da yake ciki sa ta ɓoye maganar, amma ba da wata manufa ba ne. Da haka ya sako suka yi magana, ya ce ta ƙara siya min wasu kayan fita sunan ni da twins a ɗinka. Sannan magana abin da za a yi na shagalin suna. Ita ta ba da shawarar a tura mana kuɗi sai mu komai da kanmu tunda haƙƙinmu ne. Raguna ne ta ce ba laifi in ya siya, sai su tafi da shi a ranar suna da safe. In kuma yana ganin akwai wahala ko mijin Adda Fati zai iya wakiltawa, ya tura masa kuɗin ya siya ragunan ya yanka da safiyar ranar suna. Sadiq ya ce zai yi magana da Abba. An magana Umma sai da suka yi, ya ce Umma ko barka ba ta yi masa ba. Shi kuma bai mata magana ba, ko a fuska bai nuna mata wani abu ba. Ya samu dai ta sako ta amsa gaisuwarsa. Har Malam Zakar sai da ya kira sai ya masa barka, Surayya ta ce ya ƙyale Umma za ta sako a hankali. Amma maganar su Sadiya fa, ya kamata ya karɓo ya Hasiya da kiɗin ɗakin ta da ke wajen su. Shiru ya kafin ya ce, ƙyale su da ni, so ne ke na ga iya gudun ruwansu. Da haka suka rabu. A ranar kuma yi maganar da Abba, shi ma ya goyi bayan haka. Shi ya saka da rana ya kira ni ya ce na tura mai lambar mijin Adda Fati da shi suka yi magana. Raguna uku ya ce a siya, sannan ya turo mana isasshen kuɗin hidimar suna, ya ce mai amfani da shi. Adda Fati da ta gaya min uban kuɗin da ya turo, sai da ni hawaye. Na kira shi ina yi masa godiya. Sai kawai ya ce min, komai zai yi min bai biya ni kwatankwacin karamcin da ne masa a rayuwa ba. A ranar da yamma sai ka Gogo Husai tare da babbar 'yar Gogo Hassu. Ita ba za ta samu zuwa ba. Sai matar Baba Sammanu uwar gida sun taho daga Shinkafa domin halartar taron suna. Asiriki ya ji daɗi sosai, shi da bai ce wa kowa ya je suna ba, wanda ya ga dama ne ya je. Ina daman ta ce in ta je suna ba mai ƙare mata wayo ya dawo da ita, magajin gidan shi da kanshi ya ce a barta a can. Sannan ita ma siyan zai gaya mata inna na za ta tsaya ta kwana biyu. In ba haka ba sai ta ƙara ta da wani fitinan kuma. Bayan sun dawo daga sallar magariba shi da Abba, sai Abba ya wuce ɓangaren sa, shi kuma sai ya shiga ɓangaren Innani. Ya ƙara gaisawa da baƙi suka taɓa hira sama-sama. Daga nan ya baro su zuwa sashen Abba. Ya ci karo da Sultana. Tunda aka yi haihuwa wannan ne ganin ni da ya mata. Ganin farko za su tafi makaranta ta gaishe shi, ya amsa fuska a haɗe. Sai kuma yau. Abin da ya bashi mamaki ba ta yi masa barka ba, dama kuma baya tsammanin haka daga gare ta. Shi batun da tuna masa bata da kunya ya fita sha'aninta. Ba zai zauna yarinya karama na wasa da tunaninsa ba. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Ya so ya wuce ta ne sai ya ji tana gaishe shi, sai ya tsaya kaɗan yana amsawa. Kuma ya tsaya ne ga ko za ta yi magana? Ya kuma ta wuce ɓangaren Umma, ya bi ta da kallo. Shi fa yanzu an gama ƙure sa, ba zai ƙara matsa mata ta koma ba. Ta yi ta zama tana biyo Umma har lokacin da ta gaji daga nan ta a gabanta, ta ce ta koma. Shi dai kam ya riga da ya gama tsara matakin da zai ɗauka. Ɓangaren Abba ya shiga, cikin sa'a kuma sai ga Umma da Abba, sai Sadiya da Sajida. Daman ɗazu ya ji muryoyinsu a sashen Umma da rana, shi ya saka ya ƙi shiga. Shi fa tun da ya ji labarin abin da suka aikata masa ya ji baya son ko ganin su, bai ƙara yadda sun haɗu ba. Kuma ya gama sanin duk masu ƙaunarsa a cikin 'yan uwansa da waɗanda suka kira sa suka yi masa barka.
Da waɗanda suka ja da hukuncin Ubangiji duk ya san su, kuma ya yi mu kowannen su wajen zama. Umma ce kaɗai bai riƙe ta a rai ba, tunda ita ɗin shakundin ce, uwa ce, ba shi da yadda zai yi da ita. Amma su yana da yadda zai da su, tunda ba wacce ta haife su a cikin su. Sannan ba wacce ta taɓa ɗaukar larurarsa ballantana iyalansa. Ko a hidimar sunan nan da kuɗinsa ne na banki, tunda duk watannin da yana jinya, ma'aikatarsa duk wata suna saka masa albashinsa. Sannan Abba shi ya bashi kuɗin raguna, duk da ya ce ya bar shi, amma ya ce kada ma ya ce komai. Da su ya samu ya hidimarsa, sannan ya tura mata Tahir kuɗinsa da ya ara a lokacin haihuwarsa ya. Sanda ya shigo ba san da shigowarsa falon ba, tunda yanzu in dai a cikin gida ne baya tafiya da sanda. Ya fara lallaba tafiya haka nan. Sai in har zai tafiya mai nisa ne yake dogara sanda. Ban san ya shigo ba, ya tsaya ƙofar ɓangaren Abba. Da farko ma kamar ya koma, sai dai maganar da ya ji Sajida na gaya ma Abba ne ya sa ya dakata. Ƙarar ya saka kawo domin ba su da kunya. Domin sun ga Abba ya musu shiru haka shi ma da ita kanta Sarayya. Shi ya saka suke tunanin babu wanda ya san abin da suka aikata. Magana suke akan ta ki saka su cikin lissafin waɗanda za su tafi suna Zariya gobe. Sajida ta kira ta a waya ta ki ɗauka, kuma ta je gidanta ta yi mata wulaƙanci. Shi ne suka zo suna gaya mai ta za ta ware su, ai su ma ‘'yan uwan Sadiq ne. Tsabayin da mamakin sa ya kama shi sai da ya murmusa yana tsaye. Abba ne ya hango sa sai ya kira sunansa. Dalilin da ya saka suka san yana falon kenan. Duka suka waiga suna kallon sa. Umma kuma na gefen Abba, ita su Sadiya suka fara samu da maganar, ta ce a gaya ma abbansu. Ita ma Sarayya ta rina ta yanzu sai ta zo gidan nan bata neme ta ba. Ita ma tana so Abba ya tambaye ta, hala ita ce uwar Sadiq din, domin ta ga ta zaƙe da yawa akan lamarin shi da wannan baƙar annobar yarinyar nan. Ita fa ba 'yan biyu ba, ko 'ya'ya 10 ta haifa wa Sadiq ba za ta ƙaunaci bala'i da annoba a kusa da magajin gida ba. Kuma ganin daga Sadiq din har Abba sun yi banza da ita, ba sa ma mata maganar, sai ta fara rena kanta. Ita ma ta kwaso ƙananan maganganunta, bata san za ta bare da su ba. Arasuwa falon yayi yana gaida Umma, rabin shi da ita tun safe. Ta amsa lokaci ɗaya ta kalle sa kafin ta ce, "Ya ƙarfin jikin naka?" Ya amsa mata da alhamdulillah. Umma ta mile baki kafin ta ce, "Ka dai riƙa hutawa. Ina lura da kai cikin kwanakin nan baka son zama waje ɗaya. Kada dai ka manta har yanzu jinya kake yi baka gama warkewa ba." Abba na gefe yar dariya kafin ya ce, "Ina shi ina hutawa, baban yan biyu ne fa. Abin alheri ne ya same shi fa. Sai ki ce ya koma ya zauna kuma Salamatu." Jin abin da Abba ya ce ya saka Umma ta kasa magana. Sajida ce ta kalli Sadiq kafin ta ce, "Sadiq, ba magana?" Kallon sai hidi kansa dage kafin ya ce, "Sannun ku." Sadiya ce ta ce, "Wai ya sunan yaran ne?" Domin sun ji kishin kishin sunan yaran. A Umma suka fesa ma amma bata ce musu komai ba. Shi kuma da gayya ya ce, "Suleiman da Muhammad." A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Allah ya raya." Daga ji ba har zuciyarsu ba ne. Shiru suka gaba ɗayansu, ransa sai ya fara ɓaci. Ganin suna ta kuskus. Har ya miƙe kuma ya tuna sai ya koma ya zauna yana kallon Abba kafin ya ce, "Abba, dama ina so mu yi magana." Abba ya gyara zama yana kallon sa kafin ya ce, "Ina sauraron ka Abubakar." Sadiq ya gyara zama yana faɗin, "Lokacin da hatsarin nan ya faru da ni, ka samu labarin Sadiya da Sajida sun bi matata har Zaria, sun ci mata mutunci da tsohon ciki suka kore ta, suka kuma ƙwace makullin ɗakin da wayarta har da ATM ɗin bankin ta. Ko ka samu labari?" Abba ya jinjina kai kafin ya ce, "Tabbas na samu labari. Sadiya ta sanar da ni komai tun a lokacin." Ya faɗa yana kallon Umma da ta tsargu ta sunkuyar da kanta. Su Sajida kuma sai suka fara zara ido. Cikin gida kai Sadiq ya ce, "Yauwa, dama dalili na yin shiru ban ɗauki wani mataki ba shine ina fama da jinya. Sannan aka zo aka yi masu aiki na samu ƙaruwa. Kuma ni dama na riga na gama tara su ne. Abba, zan yi musu iyaka da iyalina. Kada ka ce ban kyauta ba." Kai tsaye Abba ya ce, "Kai musu da abin da kai ra'ayi, domin wannan karan ni ma sai na ci mutuncinsu. Tunda sun tsallake hurumin da ba nasu ba." Jin haka yasa Sadiq ya miƙe zumbar ya nuna Sajida da yatsa kafin ya fara faɗin, "Wallahi tallahi kun ji rantsuwar ɗan musulmi. Idan kuka ƙara shiga hurumin matata sai na saka shari'a ta yi min iyaka da ku gaba ɗayan ku." A razana suka kalle sa, Sadiya ta ce, "Eh, saboda mace za ka saka shari'a ta mana iyaka fa ka ce Sadiq?" Kai tsaye ce, "Ƙwarai ma da gaske. Ai ko a yanzu sa'a kuka ci wani abu mara daɗi bai samu matata ba, da na rantse da wanda raina yake hannunsa sai na yi ƙarar ku. Kuma kun san tsaf za a hukunta ku saboda kun shiga hurumin da ba naku ba. Uwa uba kuma kun ci zarafinta a matsayinta na 'yar adam kuma 'yar ƙasa." Mamaki ya hana su ƙara magana, sai kallonsa suke yi baki buɗe. Umma kuma sai harara take jifansa da shi bai san tana yi ba. Cikin fushi ya ci gaba da faɗin, "Ina ruwanku da ita? Ko kuka aura min ita? Ba wanda ya taɓa taimaka min da sisin kwabo wajen riƙe ta. Shine kuma za ku riƙa shiga cikin rayuwata kuna min katsalandan? Akan wani dalili? Na saka ku ne?"
In ku ba ku yarda da Allah ba, ni na yarda da shi. Na kuma san duk abin da ya faru da ni, mai kyau ko aka san sa, daga Ubangiji ne. Siya bata isa ta zama silar faruwar wani abu a gare ni ba, face abin da Ubangiji ya kaddara mu. Ka na a gare ku shine, ni ne dolan ku, da ni kuke da alaka ba da ita ba. So ban yi ma kowa dole ya ƙarfafa alaka da Siya ko ƴaƴana ba. Ku ƙyale ni da su, ni ne dolan su. Ita din matata ce, ni ya kamata na kula da haƙoƙinta tare da amanarta. Ban kuma ce ko ce ta je ta yi mata barka ba, ban kuma ce ni ma ku yi min ba. Duk ku je na yafi. Wanda ya dama yayi abu mai kyau kansa yi ma ba ni ba. Ni dai karfaffan kashedi na shine ba ruwanku da matata. In kuma ba ku je ku sake shiga harkar ta, ku ga yadda shari'a za ta shiga tsakanina da ku. Sajida sai ta saka kukan munafunci tana faɗin, "Abba, Umma, kuna gani dai ko? Kuna ji yana faɗin zai yi shari'a da mu saboda matarsa ko? Ai dai mace darajar mu yayyansa ne, muna gaba da shi." A fusace Sadiq ya ce, "In kun girme ni ai ba ku halicce ni ba. Ko kuma domin kun girme ni sai na zauna kuna cin kashin da kuka ga dama. Ai girma ba haihuwa ba ne, ba zai hana ni ci zarafin duk wanda ya ce ni zai ci na zarafin ba. Ko da aka ce bin na gaba na tare da bin Allah, in babu bai kama girmansa ba, ƙarami na daidai da ya taka girman babba ya wuce abinsa." In ba ta gaji da jin maganganunsa, ta miƙe ta daka masa tsawa kafin ta ce, "Ka ji kunya, kai yanzu saboda mace kake zargin ƴan uwanka? Mace ma wata bakar annoba wacce ta so kashe ka?" Kafin Sadiq ya magana ya riga sa da cewa, "Salamatu, ki koma ki zauna." Cikin mamaki Umma ta ce, "Abban Siyama." Kallon ta yi yasa bata karasa magana ba, ta koma ta zauna. Shi kuma Abba sai ya kalli Sadiq kafin ya ce, "Ya lesa haka nan, ai kai musu iyaka. Ni ma kuma na shata musu layi, mutuƙar ba alheri ne zai kai su kusa da iyalinka ba. Kada su ƙara zuwa. Sannan magana ta ƙarshe, duk abin da kuka san kun amsa daga hannunta, ku taka da ƙafa ku je ku maida mata, sannan ku tabbatar da kun ba ta haƙuri. In kuma ba haka ba, wallahi da kanku sai na yi mummunan saɓa muku." Suna jin abin da Abba ya ce suka fashe da kuka gaba ɗaya, wannan karan na gaske ne. Tunda ba su ɗauka har Abba zai buɗe musu wuta haka ba. Umma kuma da suka dogara da ita, Abba ya hana ta magana. Sajida cikin kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Mu fa Umma ce ta ce mu je mu kore ta, ba laifin mu ba ne." Umma ta kalle su tana hararar su. Abba ya haɗe kafin ya ce, "Ya rage naku. Ni dai kun ji matsayata. Ita ma wacce ta saka kun za ta karɓi nata hukuncin daidai da abin da ta aikata." Za su fara magiya ya ce su tashi su ban masa falo. Shi da masu da na gama magana sai ya fita ransa a ɓace, suka tashi suna sharar ƙwalla suka fice. Suna fita Umma ta kalli Abba tana faɗin, "Abban Siyama, ai ba laifi ba ne domin na saka an kori wannan baka annobar wacce ta zo ta kashe mana ɗaɗɗaya tilo namiji da muka haifa." Ko kallon ta Abba bai ba, daga ya ɗauki waya yana dannawa. Bata an karɓa sai da ta ji suna gaisawa da Malam Zakari ta ruɗe. Tana roƙonsa da ido da hannu, amma Abba ya kamar bai ji ba. Ya kwashe duk abin da ta aikata ya sanar da Malam Zakari. Daga can ɓangaren ransa ya ɓaci, cikin fushi ya fara magana. Abba na jin haka ya saka mata a amsa kuwa. Cikin ba da umarni Malam Zakari ya ce, "Suleimanu, ka fatattake ta daga gidanka tunda Salamatu ta zama zakka. Ni kuma ka sanar da ita tunda ni uban banza nake a gare ta. Ta biɗi wani gidan uban banda nau. Ka yi mata haka tunda shawara kin uwa take mara lissafi." Abba ya kalle ta alamun kin ji dai ko? Sannan ya ce, "Ai tana jin sa." Nin ya ce a bata waya. Yi ta bacin ta, Umma tana kuka tana ba shi haƙuri ya kashe wayarsa. Abba kuma ya karɓo ya sai ya miƙe yana faɗin, "Ba zan kore ki ba, amma ki sani ita ce da maki ta ƙarshe. Na gaji da ɗaga miki ƙafa, Salamatu." Daga haka ya tashi ya bata waje. Sai ga Umma na kuka har da shekarta. Su Sajida da suka zauna ta dawo su ƙara zuga ta, sai kuma su ma suka gaba dama. Sultan da suka ƙara zaunawa suna ƙara zuga ta. Umma kam cikin ɗakin da ta shiga ta mai da ƙofa. Me ta saka, me ta saka, oho. Ta gari ba ta da mafita. Su Sajida ma bata san tafiyarsu ba. Tun safe ta je ɓangaren Abba bayan mama ta koma sashenta. Ta durƙusa tana ba shi haƙuri, shi kuma ya ce ba komai. Fatansa ta saka ma auren magajin gida albarka, sannan ta maida masa matarsa, ta ce duka za ta yi. Daga ƙarshe ya ce bayan suna ta je ta ga jikokinta ta yi ma matarsa duk barka. Ta roƙe sa ya kira Malam Zakari ya ce masa ta ba shi haƙuri. Shi kuma ya ce sai in ya ga gaske take yi haƙurin da ta bashi sannan zai kira shi ya gaya masa. Tana komawa ɓangaren da ta kira Sajida da Sadiya da Sa'adatu, ta ce su shirya su je Zaria suna. Sannan ta kira Sarayya, ta ce ta zo gida tana neman ta. Dama kuma Sarayya za ta biyo, tunda Abba ya ce har da mutanen shinkafa za su tafi. Sakina ta kira ta ce ita ma za ta je. Ta ɗan ɓata lokaci tunda ta siya wasu kaya aka kawo mata daga kasuwa. Su Ba'ata da Sadiqa sun turo kuɗi a siya wa mai jego kaya ita da twins. Ta yi mamaki da ta zo Umma na bata haƙurin ta jira sauran ƴan uwanta su tafi tare. Sai bata ja ba, ta ce su yi sauri saboda kada su yi dare, kuma sai gobe za su dawo. Bata gama mamaki ba sai da Sadiq ya shigo, Umma ta yi masa barka da kuma saka masa albarka. Ya amsa bakinsa har kunne. Ya ci fararen kaya ya fito sakangon karni.
Kuma nan take Umma ke tambayar sa bayan suna Sultana za ta koma ɗakin ta kafin dai ya koma wajen aiki. Shi ya ce duk yadda ta yanke daidai ne a wajensa. Sai dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kalli Umma yana faɗin, ita Sultana na son koma wanda gaske? Umma ta ce eh mana, ni ce daman na hana, kuma yanzu na saki, Allah ya ba ku zaman lafiya gaba ɗayan ku. Sai amsawa yake da amin, ina mamakin Umma. Ita kuma Sarayya sai take ganin kamar Umma ta yi sanyi ne na ɗan lokaci. Saboda jiran Sajida sai 12 na rana suka tafi, shata Sharun suka yi gaba ɗayan su. Mama bata samu zuwa ba, diyar kanwata ta rasu. Siyama ma bata je ba, suna da jarabawa. Sakina ce kaɗai a ɗakin mama, sai Sajida da Sadiya. Sa'adatu bata samu zuwa ba, mijinta ya hana ta. Sarayya sai suka gwaha su, sai Hajiya Innani. Ba su isa ba sai ƙarfe 3 saura na rana. Ko da suka isa gidan suna ya tumbatsa da mutane, gida cike fa. Nan suka iske Salima sun zo tun safe. Dama ta yi ta kiran, suka ce suna hanya. Sauka girma aka yi musu dama tun da an san suna hanya, an tanadar musu nasu abincin na musamman. Shinkafa jollof da alala, har da nama, sai kunun aya da zobo. Ni da kaina na zuwa falo muka gaisa, na kuma suka Ramata da Safiya suka kai musu yaran. Sun zo sun samu har an yanka raguna uku, har an gyara su ma, tunda za a soya da wuri a ba su nasu tafi da shi. Sun same ni na yi ƙunshi, sannan na yi kitso, kuma sun iske ni da wata atamfa da muka yi anko da Sa'ad da Fati, har da Ramata da Safiya. Na saka lasma da safe cikin kuɗin da Asar ke turo min na siya. Sannan maman Suhaila ta bani material na ɗinka shi shi ma. Sai an Sarayya ta bani leda shaƙe da kaya. Akwai ɗinkakku da waɗanda ba a ɗinka ba. Sai na jarirai da pampers da sabulun wanka, ta ce daga gare su ne. Turmin atamfa ya fi 10, leshi guda biyu, har da mayafai da hijabai. Kayan yaran ma masu kyau da sufin kala 10. Su ma dama an ƙara siya musu wasu. Ramatu da Safiya ta sun gunguje 'ya'yan nasu da kayan yara, har da takalma da safuna masu kyau. Sa'ad da na nuna musu suna ta godiya, taro ya yi armashi sosai, duka matan Baba Samuna da na Baba Tanko duk sun zo min. Su Salima da la'asar suka ɗauki hanyar Kaduna. Ita man jiki ta kawo min na yara, Hajiya Murjanatu kuma ta aiko min da atamfa da kayan yara, Fatihatu kuma ta bani kuɗi. Kai hatta 'yan gidanmu na samu sun kawo sabulai. Ummi ma ta zo ta kawo min kayan yara. Har Fadila sai ga ta zo min suna tare da ummin suka zo. Na kuma san har da gulma ya kawo ta. Saboda gidan yayi kaɗan ga baƙi, ya sa Adda Fati ta shiga makotanta, inda suke mutunci, gidan maman Hanna. Ta roƙa aka kai sa'an ta Sarayya can suka kwana. Da sassafe kuma aka tashi da aikin suyan naman suna, saboda sun ce da wuri za su kama hanya. Sai da safen ne Sajida da Sadiya suka shiga har ɗakin da nake lokacin mun dawo wanka ni da Inna Talatu. Ita fita ta ba mu waje, suka nemi gafara ta, nace musu ya wuce. Sannan suka bani wayata da kiɗin ɗaki na tare da ATM ɗin banki na. Sadiya ce ke sakin fuska, Sajida kuma tunda tace na yi haƙuri ta kauda fuska. Ni kuma na nuna musu komai ai ya wuce. Ni dai tunda suka bani da ɗan uwansa ai sun gama mun komai. Misalin 15 rana suka tafi, suka bar min inna ni kamar yadda Asadi ya ce. Tana kokan kama da 'ya'yan magajin gida ta bakinta. Ta dangwala hancin wancan ta ce Sulaimanu, sai ta dangwala hancin wancan ta ce Muhammadu. Ba ruwanta. Ita fa inna in za a zauna ta hira ba a gwasale ta shikenan, sa'ad da sun sha labaran sa Asadik da Abba. Kuma ba sa yawa komai da komai take faɗa. Ni dai ina ta tsoron kada ta je ta faɗa abin da ya faru tsakanina da Sajida, sai kuma aka ci sa a hirar ta bai kai can ba. An ɗiba masa nama da yawa sun tafi da shi, amma na Abba daban, na Sadiq ma daban. Sai kuma na Umma shi ma daban, nasu ne aka haɗa waje ɗaya. Na ji daɗin zuwan su, kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa da gaske ne Sadiq na suna kuma ya tsaya min. Sa'ad da kuma suna ta hira sun fara sakowa, suna kuma ta bani shawarwarin yadda zan ƙara jawo su gare na, a sannu ko saboda 'yan yara na. Ni dai jinsu kawai nake yi, zan yi dai iya bakin ƙoƙari na, amma ba lalle ne na burge wasu daga cikin su ba. Ni dai na saka ma raina zan zauna da Asadi cikin amana, ne masa biyayya har ƙarshen rayuwata, saboda ya yi min komai a rayuwata. Ko na ce yana kan yi min ma. Kamar yadda Umma ta faɗa, ashe da gaske take yi. Bayan suna da kwana 3 ta shirya Sultana ta maida ta gidan mijinta. Duk da Sultana na ta koke koken ita ba za ta koma ba sai ta gama jarabawar ta gaba ɗaya. Umma ta ce bata isa ba. Daga Sadiqa Abba suna mai farin cikin ganin sauyawar Umma. Ko naman suna da yaji da sa'an ta Sarayya suka kawo mata da girmamawa ta karɓa, tana saka albarka. Su Sajida ma suna ƙoƙarin kawo mata wata magana a gaban Sarayya. Ta ja musu kunnen ba ta so. Sannan tana ba su umarnin su shirya da ɗan uwansu. Ba ta son ta ƙara jin wata magana. A lokacin Sadiya sai ta kada baki ta ce, "Umma, muke nan za mu bi sa muna yi masa magana, yaron da ya fara gaba da mu?" Umma ta ce, "Eh, ku bi shi ku yi masa magana ku ba sa haƙuri. Ai durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne." Da haka ta kashe bakin su. Kuma sai suka yi girman kai ba su ba shi haƙurin ba. Shi kuma bai ƙara bi ta kansu ba.
Tunda dai Siya ta gaya masa sun je sun ba ta haƙuri kuma sun dawo mata da abin da suka karɓa. Umma bata nemi rakiyar kowa ba sanda za ta mai da Sultana, domin ko mutanen shinkafa tun jiya da safe suka koma gidajensu, mama kuma tana gidan gaisuwa. Sai da suka isa gidan ne ta saka Sultana ta zage ita ma ta taya ta suka gyara gidan gaba ɗaya, ta kuma saka ta ta ɗauki waya ta kira Sadiq. Ta ce masa ta dawo tana buƙatar cefane za ta yi girki. A lokacin baki ta tura kafin ta ce, "Umma, ni fa baya kira na, ko magana ma baya yi min idan ya ganni." Sai idanun da suka ciko da ƙwalla, to sai ta ya kama Umma. Sai dai bata nuna ba, cikin bata umarni ta ce, "Maza ya kira sa, umarni nake baki ba shawara na zauna ina yi da ke ba." Dole kan wannan ita kira Sadiq da ta manta rabon da su yi magana ta waya. Kiran har ya katse bai ɗauka ba, ta kalli Umma ta mayar ce tana faɗin, "Kin gani ko Umma, bai ɗauki kira na ba. Ni fa daman baya so na, hankalinsa na kan bazauran matarsa da ta haifa masa 'ya'ya." Umma ta yi mata banza kamar bata ji ta ba. Inda Sultan ta san yadda take ji a cikin ranta da bata ƙara harzuƙa ta ba. Duk lakwasin da ta ga ta yi, gani ta Sadiq da ubansa suna neman saka mahaifinta ya mata mugun baki saboda wata baka annoba. Shi ya saka ta yanke shawarar gwara ta sauya taku. Babu ne fa bakanta mata rai sai ganin yadda Sadiq ɗin ke famar rawar kafa akan yarinyar nan da 'ya'yan da ta haifa. Ba shi kaɗai ba, hatta abban Siyama, sannan uwa uba ga innan can ta je ta tare a gidan su yarinyar. Shi ya saka ta yanke shawarar gwara Sultana ta dawo, da ita za ta yi amfani ta fitar da yarinyar nan abada daga rayuwar Sadiq. Tunda a baya ta kokarta ba ta samu nasara ba. Sannan ita ma Sultana ta samu ciki ta haihu shine babban burinta. Tana cikin wannan tunanin har Sadiq biyo bayan kiran Sultana. Muryar tasa a cunkushe kamar an yi masa dole. Ya ce wayan Nasalin ne bai ga kiranta ba sai daga baya. Ita ma cikin ɗage baki ta gaya masa wai Umma ta ce ya siyo cefa ne. Umma kamar ta make ta haka ta ji, da sauri ta karɓo ya suka gaisa. Shi daman Abba ya faɗa masa Umma yau ta ce masa za ta mai da Sultana gidanta. Duk wani murnar da yake ji a baya na kasancewa da Sultana ya kasa jinsa a wannan lokacin. Shi fitan da ya fahimci yarinya ba ta da kunya ya gane tasa ba za ta taɓa zuwa ɗaya ba. Kawai tana cin darajar masu daraja ne shi ya saka. Cikin sauya magana Umma ta ce, "Ƙyale Sultana da sakarcinta. Ciwa tai tana so ta yi maka girki kuma ba ce ba ne." Sai na ce to ta kira ka ta faɗa maka mana. Yana kwance ne ya saka ya gyara kwanciyarsa yana faɗin, "Shikenan Umma, da me da me ake buƙata sai na je na siyo." Cikin jin daɗi Umma ta ce, "Komai fa babu na ce fa ne, kuma kai da baka gama jinya ba?" Murmushi kawai yi kafin ya ce, "Na warke Umma, na ma kusa komawa aiki na insha Allah." Jin haka yasa Umma ta fara masa addu'a tsarewa tare da fatan nasara. Sarabu ta ce an jima tana so ya zo, tana so ta yi magana da shi tare da Sultana gaba ɗaya. Ya ce mata to.